Kun san me yake faruwa a yau yau ɗin nan? Ƙungiyar BRICS ta yi kira ga ƙasashen Gabas ta Tsakiya da su daina amfani da dala wajen cinikayyar ɗanyen mai. Kuma dama wannan fata ne nasu na musamman domin karya Amerika. Bangaren Lebanon kuma, ɗazu-ɗazun nan sojojin Lebanon suka bambama arewacin Isra'ila, ma'ana Hezbollah kenan. Bangaren Iran kuma, mai magana da yawun sojin ƙasar ya tabbatar da shugabannin Turawan Yamma su rufe idanuwansu, su toshe kunnuwansu, sannan su rufe bakinsu, kar a ji, kar kuma a gani, domin tsoma bakinsu cikin wannan lamarin zai iya faɗaɗa wannan yaƙin da duk wanda suka samu da hannunsa a ciki, to tabbas za su lallasa wanda duk yayi azarbaɓi cikin lamarin da bai shafe shi ko kuma yayi yunkurin taimaka Isra'ila akan wannan hatsaniyar da ke ciki, to tabbas akwai babban martani wanda ba a tsammata ba. Bangaren Isra'il kuma, Netanyahu ya daɗa recruiting ɗin wasu daga Golani ake cewa ko me. Wannan bidiyon yake tabbatar musu cewa mutanen Isra'il sun rungume su kuma da su za a yi nasara. Ta ɓangaren Najeriya kuma, Baba Yama Bola Tinubu ya yi da Hausa ya gaba a wannan ba, yanzu kuma gashi ya tura application da Turanci. The federal government of Nigeria joins the others members of international community. Ita ma ƙasar Najeriya ta shiga sahun wasu mambobi na ƙasashen duniya, inda ita ma ta yi ikirarin cewar tsakanin Iran da Isra'ila su guji wannan hatsaniyar da take tsakani. Inda wasu suke ganin cewa fa bai kamata ya magana ba. In yanke muku labari ya koma gajere, a yanzu dai kusan awa 48 ta cika, amma fa Isra'il shiru kake ji, har yanzu babu wani martani da ta mayar wa Iran. Anya ko ba tsoro bane abin, ko kuma ya ɗauki shawarar ubangidan nasa, wato Joe Biden? Ku ci gaba da bibiya ta domin samun ingantattun labarurruka kai tsaye.